Musulman duniya muna yi muku barka.
Mu kama ibada mu samu yardar Allah.
Watan Ramadana shine watan albarka. Musulmin duniya muna yi muku barka.
Mu kama ibada mu samu yardar Allah.
Mu kama ibada mu samu yardar Allah.
Musulman duniya muna yi muku barka.
Watan Ramadana shine watan albarka. Musulman duniya muna yi muku barka. Mu kama ibada mu sami yardar Allah.
Watan Ramadana watan Alƙur'ani.
Watan da mutan duniya muke yin sa'ani.
Watan da muke durƙuso a gun Rabbani.
Ya tsare mu da sharri na cutukan zamani. Ya ara mana iko mu dinga bautar Allah.
Watan Ramadana wata mai albarka, watan haske, watan ibada muka ɗauka. Mu kyautata bauta ladan mu rabbi ya ninka, mu ba da abinci domin a san albarka, kuma mu ta ibada mu sami yardar Allah.
Watan Ramadana shine watan albarka. Musulmin duniya muna yi muku barka. Mu kama ibada mu sami yardar Allah.
A watan Ramadana ake kau da gadara, watan da musulmi suke wa juna zarra, su ci da maraya da wanda ke da larura, miyo in faki ko da da ƙwayar zarra, kuma mita ibada mu sami yardar Allah.
Watan Ramadana wata mai alkhairi, watan da muke tseriya a aikata khairi, da dama ka mika hagun ka kai mata sirri, kun neman duniya ka zan mai rage buri. Mu kyautata niyya ladan muna gun Allah.
Watan Ramadana shine watan albarka. Musulmin duniya muna yi muku barka. Mu kama ibada mu sami yardar Allah.
A watan Ramadana ne ake fine fika, a cikinsa ake rabo na aljanna hakika. A dan haka nisfin darensa dole mu farka, mu yawaita ibada muna biɗar albarka. Mu tashi iyali su nemi yardar Allah. Awwal alyaƙini na ce mu kyautata niyya.
Mi istighfari shawarar Usmaniya.
Kebi tukilas da tambihi ikiwaniya.
Yalhudu ce kaji sallamar Islamiyya, alsamu ga lailatul qadar bayan Allah.
Watan Ramadana shine watan albarka. Musulmin duniya muna yi muku barka. Mu kama ibada mu sami yardar Allah.
Watan Ramadana shine watan albarka.
Musulmin duniya muna yi muku barka.
Mu kama ibada mu samu yardar Allah.
Mu kama ibada mu sami yardar.